Sannan abu mai girma wanda shaidanu suke buri a iya tsawon rayuwar musulmi shine ya raba musulmi da addini. Farkon abin da shaiɗan yake so ya raba musulmi da addini, kuma a haka yake rayuwa a tsakanin shi da mutum, kuma a haka yake zuwa ma mutum a lokacin da mutum ya kai gargaran mutuwa, a haka yake zuwa mishi. Shine ma ayar take faɗi, kalla idza balagatit taraqi, wato a'aha a lokacin da rai ya kai zuwa ga makoshi. Waƙila a nan ne aka ce man raq, to ina wanda zai yi mai wato magani ta inda zai samu waraka daga abin da ya danne shi na tsanani da magagin mutuwar da yake a kai. Wa zanna, kuma ya tabbatar annahu al-firaq, cewa rabuwa da duniya ta zo. To a nan ne shaidanu na aljanu suke shirya rundunarsu baki ɗaya don zuwa su samu mutum da surantuwa zuwa gare shi, su surantu zuwa ga mafi kusancin mutane a gare shi. Za su iya zuwa mai a suran mahaifi ko suran mahaifiya cewa ga addinin da muka mutu a kai, kai ma ka tabbata a kai. To a nan ne idan mutum ya yi riƙo da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe la ilaha illallah da ita, to shine sai ya zamanto cewa ya tarwatsa wannan shaiɗanin, sai ya kasance ya samu abokantaka na mala'iku. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu ne majibuntanku a nan rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Saboda haka kenan a ƙarƙashin wannan fitintunin da za a samu na rayuwa har zuwa wato lokacin mutuwa, fitina ce ba ƴar ƙanƙanuwa ba ga rayuwar dukkan musulmi wanda ya kamata musulmi da kiyaye. To a ƙarshe Allah aya ta 51 yake cewa cikin suratul Zariyat, wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar, kada ku sanya wani abun bauta na daban tare da Allah wanda ke da haƙƙi ya cancanta da a yi mishi ibada ta gaskiya. Manzon Allah aka faɗi mishi da ya isa mana saƙo cewa inni lakum minhu nadhirun mubin, aka nana ta haka cewa lalle ni mai gargaɗi ne bayyananne game da mahaliccin nan naku Allah, ku kiyayi bautan wani Allah, domin yin haka zai sa a dawama cikin wutar jahannama ga duk wanda ya mutu kan bautan wani Allah. To ga abin da Sheikh Sa'adi yake cewa. Sheikh Sa'adi yake cewa kafin wayannan ayoyin guda biyu, aya ta 51 zuwa ta aya ta 50 zuwa ta 51, ya ce lamma da Allahu al-ibada ila an-nazar li ayatihi al-mujibati li khashyatihi wal inabati ilayhi. A lokacin da Allah ya kira bayan shi zuwa ga ayoyin da suke wajabta da aji tsoron shi a kuma koma zuwa gare shi. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin shi madaukakin sarki yanda yake jawo hankalinmu zuwa ga wannan rumfa da ta yi mana rumfa baki ɗaya. Yace was sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Ita wannan sama mu ne muka gina ta, wato kuma muka kyautata halittanta da kyautata gininta, muka sanya ta ta zama rufi ga ƙasa da duk abin da ke cikin ƙasa, kuma ta hanyar ƙarfi da iko mai girma. Kuma lalle mu masu yalwatawa ne ga sasanni da kuma dukkan ɓangarori na ita saman da ƙasan. Kuma wa inna lamusi'una aidan ala ibadina, kuma mu masu yalwatawa ne har ila yau ga bayinmu. Birrizqi alladhi ma taraka Allahu dabbatan fi mahamihi al-qifar ولجج البحار وأقطار العالم العلوي والسفلي إلا وأوصل إليها من الرزق ما يكفيها وساق إليها من الإحسان ما يغنيها. Abinda Sheikh Sa'di yake faɗi cewa wato Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ku sani shi ya yalwata wannan gini na sama da ta yi mana rumfa, haka kuma shi ya yalwata ma bayinsa ta hanyar ba su arziki. Babu wata dabba da ke cikin wato wani fako na nan doron ƙasa da kuma zurfin tekuna da kuma sasanni na duniyar sama da nan duniyar ƙasa, sai Allah ya sadar da arziki zuwa ga wannan bawa nashi a duk inda yake cikin waɗannan wuraren da muka ambata, abin da zai isa ya kuma gamsar da bayin nashi. Sai kuma Allah ya koro kyautatawa na abin da zai wadatar da bayi. To lalle ne tsira ya tabbata ga wanda ya game dukkanin halittu da ni'imomin shi, kuma albarkar shi ta daɗu wanda rahamar shi ta yalwaci ta kuma faɗaɗi duk abin da ke nan kan tudu. Haka nan ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal arda farashnaha, ita ma ƙasa haka muka yi mun shimfiɗa ta, Ai ja'alnaha firashan lil khalqi, min sanya ta ta zame ma halittun mu shimfiɗa. Yatamakkanuna fiha min kulli ma tata'allaqu bihi masalihuhum min masakin wa ghiras wa zar'in wa harfin wa julusin wa sulukin liturqil musila ila maqasidihim wa ma'aribihim. Wato ta haka ne za su yi amfani ga duk abin da ke da alaƙa da maslaharsu na wuraren zama da wuraren abin da za su dasa da kuma abin da za su shuka da abin da za su girba da inda za su shiga na dukkan hanyoyi wanda zai sadar da su zuwa ga abin da yake manufansu da kuma bukatunsu. To a yayin da ya zamanto ita wannan ƙasa ta kasance shimfiɗa ce, to zai iya kasancewa wato hakan zai yi amfani wato ta kowane irin fuska, kuma zai iya zamanto cewa a samu amfanin ta wata fuskan ba tare da wata fuskan ta daban ba. Wa Allah Maɗaukakin sarki sai bayar da labarin cewa ya shimfiɗa ta mafi kyawun shimfiɗawa akan mafi wato cikan fuskoki da kuma mafi kyawansu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yabo ga kanshi game da hakan, shi yasa ya ce fa ni'mal mahidun, lalle ne madalla da masu shimfiɗa ita wannan duniya. Allazi mahada li ibadihi maqtadatu hikmatuhu wa rahmatuhu wa ihsanuhu, wanda shine ya shimfiɗa ma bayan shi abin da hikimar shi da rahmar shi da kyautatawar shi ta shimfiɗa. Man fetur ba sabo ba ne ba, tunda Allah ya halicci halittu za su zo su buƙaci man fetur ɗin wanda a can baya ba a buƙace shi ba, Allah ya riga ya halitta. Ko da suka zo suka samu abubuwan, Allah ya ɗiga musu tunanin da zai sa su amfana da shi. Haka nan ƙarfe tuntun Allah ya halicce shi. Haka nan dukkan abubuwa waɗanda aka gano su a yau da wanda kuma za a gano su a gaba, Allah ya maɗaukakin sarki ya riga ya shimfiɗa. Kuma ba ku taɓa jin an ce ga wata rana da ake buƙatan za a yi maintenance ba, wani wuri ya ɓangare a ce ku jaye daga nan ku kauce za a yi maintenance. Shi yasa Allah ya ce ginin da ya yi mata ya yi gini ne na kyautatawa. To wannan suna yin nuni ne game da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ga abin da yake wajabta a tsere zuwa ga Allah shi kaɗai ne malaɓa. Bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wato dukkan komai mun halitta su ne tsakanin mace da namiji na kowane nau'i daga cikin nau'in masu rayuwa. Mun yi haka ne domin ku zamanto masu tuna ni'imomin Allah da ya yi a kanku wurin tabbatar da hakan da kuma hikimar da Allah ya yi wanda ya zamanto cewa sanadiyan wanzuwa da ci gaba da ainihin ci gaban rayuwar masu rayuwa ɗin su ne dukkan dabbobi baki ɗayansu, don ku zamanto kun daɗu a kan wato ƙara haɓaka su da yin hidimarsu da kuma tarbiyyarsu. To wannan sai ya zamanto cewa hakan an samu abubuwa iri daban-daban a ɓangare irin na amfani, abin da yake shine manufa kuma shine abin da kuke nufi na daga haka ɗin. To wannan abin da zai ba da tabbaci da kuma ɗorewan haka shine alfiraru mimma yakrahu Allahu zahiran wa batinan ila ma yuhibbuhu. Wajibinku ne ku guje daga dukkan abin da Allah yake ƙi, yake ƙyamata na bayyane da na ɓoye a duk inda kuke, zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a bayyane da kuma ɓoye, ku sufantu da haka. Wannan yana nuna mana firarun minal jahali ila ilmi, ka yi iya diyan da za ka yi ka guje daga jahilci, ka guje ma jahilci don zuwa ga samun tabbatuwan ilimi. Akan duk inda ake yada ilimi ka tabbata a wurin don ka samu, wannan shine tsirarka. Wa minal kufri ila iman, ka guje ma dukkan abin da yake kafirci zuwa ga imani. Wa minal ma'asiyati ila ta'a, ka guje ma dukkan sabo ƙananan su da manyan su zuwa ga yin da'a ga Allah madaukakin sarki ta hanyar aikata abin da Allah ya yi umarni gwargwadon iko, da kuma hannuwa da nisantan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana bayi ya kuma yi musu tsawa. Wa minal ghafla, sannan kuma ka guje marafkana ila zikirillah, zuwa ga ambatan Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci daga cikin lokutan rayuwanka. Manzon Allah ya kasance kowane lokaci yana cike da ambatan Allah a kowane lokaci daga cikin lokutan rayuwan shi. Saboda haka a kiyaye shagala, a kiyaye zurfafa wajen wato wannan abubuwa na zamani da suka taho masu shagalantarwa na abubuwan kallo da na abubuwan saurare Da na abubuwan browsing wanda sun kashe lokuta da dama, wanda sun kawo abubuwa na damuwa ga 'ya'yan musulmi a yau, wanda sun tarwatsa libraries da yawa, sun tarwatsa abubuwa na ilimi da yawa. To duk sai a kiyayi irin wayannan layuka, sai dai ga irin abin da zai zamanto mai amfani shi za a shiga da shi. Faqad istakmala ad-din kullahu, wannan yana nuna mana gaba ɗaya wanda faman istakmala hadhihi al-umur, wanda duk ya cika wayannan al'amura, faqad istakmala ad-din kullahu, ya cika addinin shi baki ɗaya. Wa qad zala anhu al-marhub, kuma abin da ake tsoro ya gushe ga barin shi. Wa hasala lahu nihayatul murad wal matlub, kuma ƙarshen abin da ake nufi da ƙarshen abin da ake nema ya tabbata gare shi. Wa samma Allahu ruju'a ilaihi firaran, Allah Maɗaukakin sarki ya raɗa sunan gujewa zuwa gare shi ko komawa zuwa gare shi, komawa zuwa ga Allah. Abinda Allah ya raɗa ma hakan suna shine sai Allah ya ambace shi da firar ta hanyar faɗin cewa fafiru ila Allah, ku guje, ma'ana ku yi iyayen da za ku yi na ku tsira da kawunanku, ku tsira da addininku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada ku zamo kaman wancan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi game da shi, ya ce khasirar duniya wal akhirah, ya yi asarar duniya dan ba zai dawo cikinta ba, ya yi asarar lahira dan ba zai tarar da ni'imar lahira a tare da shi ba. Zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce asara wacce take bayyananniya. Kuma hakan yana nuna rashin wato gujewa zuwa ga addinin Allah da kuma ciciban addinin Allah da ƙudurtar shi da yin aiki da shi. Shi rashin yin haka shi zai gadan mu da mutum hakan kenan. To wannan kuma li'anna fi ruju'i li ghairihi, domin duk wanda ya ce zai koma ne zuwa ga wurin Allah, akwai anwa'ul makhawif wal makare, akwai nau'o'in abubuwan da za su ba mutum tsoro da kuma ababen ƙi in dai zuwa ga wurin Allah ne. Wa fi ruju'i ilaihi, zuwa kuma ga komawa zuwa ga Allah, akwai anwa'ul mahab wal amni, akwai nau'i daban-daban na abun da mutum yake so zai taras, zai samu cikakkiyar natsuwa, zai samu jin daɗi a rayuwar da yake da rayuwar da take bayan wannan rayuwar barzakh, awwalu manazilil akhirah, da kuma rayuwar da za a yi a gobe ta hanyar in an shiga aljanna, inda mutum zai ga mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai kuma taba ɗarsowa a tunani irin na mutum ba, na abin da mutum zai je ya taras na kayayyaki da abin da za a ci da abin da za a sha da wuraren zama da abin hawa da dukkan kayan morewar rayuwa, zai tarar da abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma bai taba ɗarsowa a tunani irin na mutum ba. Wannan idan an dage abin da za a tarar kenan. Wasurur wasa'ada wal fawz, ga kuma farin ciki wanda babu bakin ciki bayan shi har abada, ga kuma arzikin da babu tsiya tare da shi, ga kuma cin nasara da ribauta mai girma wanda babu taɓewa. Fayafirru al'abdu min qada'ihi wa qadarihi ila qada'ihi wa qadarihi. Anan ne bawa zai guje daga abin da Allah ya hukunta ya ƙaddarta zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ya kuma ƙaddarta, ma'ana abin da Allah ya zaɓa ma bayi a matsayin addini wanda ya yarda da shi. Wa kullu man khifta minhu fararta minhu ila Allah ta'ala. Kuma a ƙa'ida duk wanda kake jin tsoron shi a nan duniya, kana guduwa daga inda yake ka nufi inda Allah Maɗaukakin sarki yake. Haka yake a ƙa'idan. To shi ko Allah Maɗaukakin sarki idan ka ji tsoron shi, wato za ka gudu ne daga duk inda kake ka nufi inda yake. Wannan bambancin Allah subhanahu wa ta'ala kenan da wani shi. Saboda haka ne wannan aya take maimaituwa cewa inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne bayyananne gare ku, wato ina muku gargaɗi daga azabar Allah, ina kuma mai tsoratar da ku game da abin da Allah ya tanaji na azaba, wanda shi ma ido bai taba ganin irin azabar ba, kunne bai taba jin irin wannan azaban ba, kuma tunani irin na mutum ba zai taba iya suranta yadda girman azabar take ba. Azaba ce wacce take babu mai iya ɗaukar ta. To wannan shine gujewa ko guduwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Wannan shine asalin guduwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, bawa ya guje daga riƙan wato wani abin bauta wanda ba Allah ba, na gumaka da kishiyoyi, da kuma abin da ya shafi wato kaburbura, ibadan kaburbura, bauta a cikin kaburbura da sauran ire-irensu na abubuwan da ake bautawa wanda ba Allah ba. Bawa kuma ya yi tsantsar wato yin ibada da tsantsanta aiki da tsabtace aiki ga mahaliccin nan nashi shi kaɗai, tare da jin tsoro, tare da kuma ƙauna, tare da yin addu'a, tare da kuma mayar da al'amari zuwa gare shi. Da wannan ne nake yi ma kaina fata da ku duka baki ɗaya da kuma dukkan musulmi na Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu zuwa ga abin nan da yake so kuma yarda da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.